Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba kama suna, amma ko akwatin bai ci ba.
Zamanin Abdullahi Umar Ganduje an cire shugaban karamar hukuma, an dakatar da wani.
Honorable Alhaji Nagoda, a duba mu ma 'yan karamar hukumar ga 'yan wannan ƙungiya.
Duk wanda ya mu'amala da Musa Gausu zai yi mu'amala da shi ne a matsayinsa na Musa Gausu, ba a matsayinsa na ɗan ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan matsin lamba da aka fara samu a tsakar gidan jam'iyyar APC game da wanda jam'iyyar za ta fitar a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa. Yanzu haka dai fadar shugaban ta ce Asiwaju Bola Tinubu zai bayyana wanda za su yi tafiya tare ne bayan kammala taron APC na ƙasa a shekarar 2026. Tun da fari dai batun ya samo asali ne yayin taron masu ruwa da tsakin APC na shiyar Arewa maso gabas a jihar Gombe, lokacin da mataimakin shugaban jam'iyyar na wannan shiya ya gabatar da jawabai ba tare da ambatar sunan Kashim Shettima ba. Haka kuma shi ma shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da nasa jawabin, inda a ciki yake tabbatar da bayar da tikitin takarar shugabancin ƙasa ga Asiwaju Bola Tinubu, wanda shi ma har ya kammala jawabinsa bai hada da sunan Sanata Kashim Shettima ba, wanda kuma nan take masoya Kashim ɗin suka fara hayaniya tare da faɗin ba za su lamunci wannan batu ba. Tun daga wannan rana dai jam'iyyar ta APC ta shiga cikin rudani, musamman da wasu ke zargin jam'iyyar na shirin jingine Sanata Kashim Shettima ɗin a takarar 2027. Ko da dai wasu jigajigan jam'iyyar na cewa babu wata matsala da ke faruwa tsakanin ofishin shugaban ƙasa da kuma na mataimakinsa. Yanzu haka dai za a iya cewa abun ɓoye na shirin fitowa fili, domin kuwa cikin sanarwar da hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya ce shugaba Tinubu zai bayyana wanda za su yi takara tare da shi ne bayan kammala taron jam'iyyar na ƙasa a shekarar 2026. A cewar sa, shugaban ƙasa ne kaɗai ke da hurumin fitar da wanda zai yi masa mataimake idan lokaci ya yi. Wannan dai ta sanya mabiya jam'iyyar NNPP irin su Ibrahim Hamas Flyover na cewa jam'iyyar APC bata ga komai ba, sai ma idan an haɗu a bakin akwatu. Ko da dai ya fara ne da abin da ya faru a jihar Gombe.
Nake ƙara jajantawa Dr. Abdullahi Ganduje, wanda ya je aka ringa ba a yi ba a yi, ba Kano ta kudu ba, Kano ta arewa ma alfarma Annabi da Ƙur'ani tana nan shigowa, domin za a kawo sababbin tsarka masu inganci na kyautata wa al'umma. Da wannan ma nake kira ga masu madafan iko. To yadda mai girma gwamna yake titin ƙasa yake titin sama, ku 'yan APC ku je ku tambayi tarihi, domin mai girma gwamna shine ya ɗauki kuɗaɗen tsofin kansiloli da APC sai kasa biya, saboda haka ya biya, saboda haka ruwan famfo kuma ana nan an kawo, amma saboda kin Allah kuke ta yarfa kuke ta, to wannan ba zai baka muku mutane ba, domin ku an riga an caje ku, an san ba kuna yi dan mutane ba, da ku 'yan bumburutun siyasa da 'yan midiya na APC. Sai da haka kun makara, mai girma gwamna ya muku tazarar da ba za ku tarar da shi ba. A haka ma na ji irin yarfa na siyasa, wai an zo wani yana wai cewa wai ko an karrama wane ne a maka, gwamna ake nufi. Sai da haka ku je ku ji da kunnen ku, kuma kun ce idan lokaci yayi wai za ku ga wanda to za ku gani. Ƙaramin mu Kwankwasiya zai kawo mana nasarar Kano ta kudu, zai kawo mana nasarar Kano ta arewa, sai da Kwankwasa ya wuce tunaninku, magana ƙasa kenan. Sai da haka a jihar Kano kuma alfarma Annabi da Qur'ani kujerun mu karab za mu cinye ta zo ba dan komai ba, sai da ita siyasa amfani ce, kuma gwamna ya saki kayan aiki, sannan gashi nan ya samu mataimaka adalai tun daga kan komishinan yaɗa labarai, sai muna yake, sai muna yake taimaka mutane ake, ka dawo kan komishinan shari'a taimaka mutane yake, ka dawo kan Alhaji na goda taimaka mutane yake.
To amma Ibrahim Amas Flyover na yabo ga gwamnatin Kwankwasiya ne lokacin da mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin kuma jagoran masu magana a kafafen yada labarai na gidan sanatan wato Honorable Adamu Abdullahi Karkasara ke wasu kalaman barranta kai koma dai an kararwa ga tsarin Kwankwasiya, musamman yayin tarbar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Wannan abu da ya faru a jihar Kano abin takaici ne, abin bakin ciki. Lokacin da al'ummar Kano suke addu'a, suke cikin tashin hankali na wannan masifa na faɗace-faɗacen daba, jami'an tsaro suke iyayen su wajen yadda za su daƙila wannan al'amari na daba, can daba, can daba. Kullum gwamnati suna cewa wancan shi ya haddasa, wancan shi ya haddasa. Mai girma gwamna ya dawo daga ƙasa mai tsarki, maimakon ya dawo salin alin ya bi guraren da suke kuka akan matsalar daba, sai aka ɗige kuma da tara wa'annan yaran da muke tunanin su ne ake zargin cewa suna daba. Mutanen abin takaici ma yanda suka ringa bi suna lalata kayayyakin mutane, musamman alluna da suka ringa lalata na Sanata Barau Jibrin. Wannan abin takaici ne, saboda Sanata Barau yana alkhairi, yana taimakawa mutane, yana gina jihar Kano, yana ka abubuwan alkhairi. Kullum hankalin ku yana kansa. Kun samu billboard ɗinsa can kun sauke, kun samu allansa can kun sauke, kun samu banarsa can kun sauke. Wannan wace irin rayuwa ce? Kamata in ka da a tare ka ana salatin annabi, ana addu'o'i, a tare ka irin wannan taron ba shi da wani amfani. Mutanen Kano hankalinsu ya tashi, sun kasance cikin damuwa. Kwanan nan kwamishinan ka ya ɗauki wannan al'amarin ya laƙaba wa jam'iyyar APC cewa su suke haddasawa. Kai ma a baya ka faɗa jam'iyyar adawa ce, yau kuma ka dawo 'yan mutanen nan da ake zargi yaran nan suna tara mutane suna daba, su suka haɗu suka tare ka. Wannan abin takaici ne. Jihar Kano ko ba za ta ci gaba da jin daɗi akan wannan ba, kuma alfarma annabi Muhammadu, wannan gwamnatin taku ƙarshen ta ya zo 2027.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin. A dai wannan gidan siyasa Dattijo Sani Garka Dan Batta ya shigo da kalaman hankali da rami musamman kan wasu da Sanata Barau Jibrin din ya baiwa mukamai.
Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano. Ja'in Musan Toriya ta Arewa, lokal gamman 13 mazaɓa 151, ba mai zaɓen tumun dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido.
Baba.
Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Kowace lokal gamman wutar lantarki, kowace lokal gamman ka sa ruwan famfo, kowace lokal gamman ka yi tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman ka yi mana university, ka ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta, sai kuma kaɗan daga empowerment. Kowace lokal gamman ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki, ka ba mu injin markaɗe, ka ba mu injin ban ruwa, ka ba mu jari, ka ba mu shanu na aiki kyauta. Ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Sai dai ina roƙonka a dawo da baƙo ya sha ƙwai, maimakon wannan ministan da aka bai ata, to a mai da hi hannun tigwarzo ruwa baba.
Amma ba me yasa aka faɗa ka baka jin cewa ana ganin kamar shi minista a ta ɗan gidan Sanata Barau Jibrin ne?
A'a, to ya a zo mu fasar Toriya ta Arewa, mu ne APC ta Kano, domin me mun ci sanata, mun ci 'yan majalisar tarayya, mun ci 'yan majalisar jihohi, duk namu ne fa. To kuma ya ɗauki matsayin mu a bai ɗan tsakiya wanda ba abin da ya ci ko akwatinsa bai ci ba.
Wane ne bai ci akwatinsa?
Ai wannan ba kama suna, amma ko akwatin shi bai ci ba. Amma mu a gunmu a bai ci gwarzahi ya fi ya ƙara shekara biyun, bayan ya ƙara shekara 2 ya fito mana sanata na Santoriya ta Arewa, Barau ya tafi gwamna.
Dattijo Sani Garka Dan Batta kenan a jam'iyyar APC. A batun na yi wa gwamnan Kano maraba kuwa an jiyo Salisu Karfi daga ƙaramar hukumar Kura na miƙa saƙo a madadin shugabancin ƙaramar hukumar.
A madadin mai girma zababben shugaban karamar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Abubakar Suleiman Karfi, muna miƙa saƙon barka da zuwa da fatan sauka lafiya ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya dawo daga aikin haji. Ubangiji Allah ya karɓa, Allah ya kawo wa Kano ci gaba da zaman lafiya. Ba shakka Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kai Abba. Alal haƙiƙa babu abin da za mu ce maka sai dai mu yi maka addu'a da fatan alkhairi. Alal haƙiƙa wannan hidima da aka je aka yi wa alhazan jihar Kano, Allah Ubangiji ya sa a mizani. Kullum muka yi waya da 'yan uwa da abokan arziki, babu abin da Su ce sai dai su ce mu taya su addu'a da godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano. Shugaban karamar hukumar Kura ya wa 'yan karamar hukumar Kura da ma al'ummar jihar Kano godiya da bangajiya yadda suka fita suka tari mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma mai girma shugaban karamar hukumar Kura ya wa al'ummar karamar hukumar Kura godiya yadda suke masa addu'a, Ubangiji Allah ya dawo da shi shi ma lafiya kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya sauka lafiya. Ubangiji mai isa ciyaman, Allah ya dawo mana da kai lafiya. Da wannan nake so zan mika jinjina ga sanatan Kano ta tsakiya, Distinguished Sanata Rufai Sani Hanga, yadda ka kawo mana ci gaba a karamar hukumar Kura. Alal haƙiƙa an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin karamar hukumar Kura ta manoma ce, aka kawo mana makaranta sukutun da guda, jami'a ta koyar aikin noma. Alal haƙiƙa babu abin da zamu ce sai dai godiya da sa albarka. In ne wa mai girma DG barka da sauka, barka da zuwa. Alal haƙiƙa an riƙe amanan mai girma gwamna. Allah ya jagora dan majalisar mu da tarayya. Ubangiji Allah ya mana da kai lafiya, ya ƙaro arziki da ci gaba a ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam. Mai girma ciyaman, Allah ya dawo mana da kai lafiya, Allah ya sa albarka, Allah ya jagora.
Ba wai iya Salisu Ƙarfi ba, shi ma dai Al'amin Sani Ɗan Hassan shigowa ya da makamantan waɗannan kalamai na bangajiya a madadin shugabancin na ƙaramar hukumar Kura.
A madadin shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Ubala Waskar, tare da ciyaman CRC na ƙaramar hukumar Kura, Dahiri MG Dan Hassan, tare da mai bawa ciyaman shawara ɓangaren addini da masarautu, wato Alaran Malam Mai Kuɗi, sun ce a wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, barka da dawowa daga ƙasa mai tsarki, wato Makka, wanda aka kyautata wa al'ummar jihar Kano a ƙasa mai tsarki. Mai girma gwamna, waɗannan iyaye namu na ƙaramar hukumar Kura sun ce a yaba maka, Allah i baka kujerarka a 2027, ka ƙara maimaita ta, ka ci gaba da kawo aikace-aikacen alkhairi a faɗin jihar Kano. Haka waɗannan iyaye namu na jam'iyya sun ce a ƙara yaba wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura, Madobi da Garin Malam, wato Yusuf Umar Dattu Kura, bisa aikace-aikacen alkhairi da i a ƙasa da shekara 2 da i mai albarka. An yi aikin alkhairi kimanin guda 44 a faɗin Kura, Madobi da Garin Malam. Yusuf Umar Dattu Kura, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma muna so mu gaya mutanen ƙaramar hukumar Kura, Madobi, Garin Malam, ni Al'amin Sani Dan Hassan tare da abokin aiki na Dauda Mai Kamiya, a cikin satin nan da yardar Allah za mu zo mu yi fashin baki akan aikace-aikacen Yusuf Umar Dattu Kura. Haka Ladan Habib Sadiq Sarkin Yaƙi, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shugaban matasa na ƙaramar hukumar Garin Malam, ya ce a yi wa mai girma gwamnan jihar Kano barka da dawowa daga ƙasa mai tsarki. Wannan tafiya da kai kaje ka da lafiya, Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi. Wannan hidima da kai wa alhazan Kano, Allah isaka maka da alkhairi. Ladan Habib Sadiq, wannan aikin alkhairin da kake kai ma kake riƙe matasa a ƙaramar hukumar Garin Malam, da yardar Ubangiji 2027 sai Allah ya aiko maka da babban rabo mai amfani. Muna so mu ga ya dan majalisar jiha mai wakiltar Kura da Garin Malam, Dr. Zakariya Alasan, da yardar Ubangiji 2027 za mu canza ka mu kawo wanda yake cike alkawari yake kuma riƙe amanar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan, hadimi ga shugaban ƙaramar hukumar Kura. A ƙaramar hukumar Bunkure kuwa, SA Balaraba Ozil ne ke wasu kalaman hankalin mai yankan kaba ya koma garina dangane da kamun lodayin shugabancin ƙaramar hukumar ta Bunkure.
Ku sani kansolin ƙaramar hukumar Bunkure, ku ne kuke da haƙƙin da za ku kwato talakawan ƙaramar hukumar Bunkure, domin ku ne kuka rantse da Alkur'ani mai girma kan cewa kun ɗau alƙawarin duk wani abu na ba daidai ba za ku shiga ku kare haƙƙin ƙaramar hukumar Bunkure. Amma yau kuna ji kuna gani haka aka shiga Bunkure ake mata yankan kunkurin bala, ana ji kuna gani wannan shugaban ƙaramar hukuma, amma kun kacewa komai. To ku sani cire shugaban ƙaramar hukuma ko dakatar da shi ba yau faro ba. An yi zamanin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda an ga shugaban ƙaramar hukuma din ba shi da kishi, ba shi da adalci, an dakatar da shi. Zamanin Abdullahi Umar Ganduje an cire shugaban ƙaramar hukuma, an dakatar da wani. Haka dan zamanin mai girma Abba Kabir Yusuf, abban talakawa, abban kanawa, abban da ake ganin yana kafa reko akan al'umma ƙaramar hukuma ta kowane mazaɓu, ta kowane lokacin guda 44. Da haka ku za ku bari Bunkure a lalata ta. Bunkuren da aka shekara shekaru ana gina Kwankwasiya, wallahi iya abin da dan masa ƙaramar hukumar Bunkure iwa Kwankwasiya kan gina ta, iya shi kadai ba zai bar a lalata Bunkure mu. Da haka shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, an gina Kwankwasiya sanda baka zo Kwankwasiya ba, baka san me ake a Kwankwasiya ba. Yau kana zo, yau ka zo kana neman lalata ta. Da haka kansoli guda 10 ya zama wajibi ku ɗau matakin cire shi, ku ɗauko Alhaji Ibrahim Turanka. Dama an so ya zama shugaban ƙaramar hukuma, Allah ya kawo mana wannan kazaga din. Da haka ku ɗauko ku bashi dama wata 6, in kun ga abin da kuke so ina yi, ƙara ma wata 6, in ya so ma ya wuce. Shi wannan shugaban ƙaramar hukuma ne yanzu, tunda shi ba abin da iya ko bai san bai iya ba, a bashi dama mu je gurin.
Rabi'u Musa Kwankwaso mu neman masa dama i koma Abuja da yake san ofishin jam'iyya. Kwankwasiya ba taka ba sai Kwankwasiya da masu ita. Masu ita suna nan a gefe. Muna nan har yanzu kuma muna ladama Alhaji Liman Gwanne. Koma ba ɗan Kwankwasiya ba ne, sabon Kwankwasiya i shige ta ranar a tsaka. Kwankwasiya da masu ita, Kwankwasiya ta Habu Sharbu Gambo ce. Kwankwasiya mata ma Hajiya Maryam Kulluwa ta bi Kwankwasiya ban lantare su Alhaji Liman Gwaneri datti da kama kuka.
Sai dai kuma SA Balaraba Ozil na faɗin hakan ne lokacin da Abba Alhassan Shagogo ke cewa sun gani a ƙasa a shugabancin ƙaramar hukumar Gaya, ko da dai ya miƙa sako ga jagorancin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida.
A madadin mai girma Vice Chairman na ƙaramar hukumar Gaya, Honorable Dr. Yasir Abdullahi Jobe, ɗawisun masarautar Jobe da al'ummar mazaɓar Shagogo da shugabancin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da kuma Option A, muna miƙa saƙon godiyarmu ga mai girma zaɓaɓɓen chairman na ƙaramar hukumar Gaya, Honorable Dr. Mahmud Taja Sani Gaya. Ina za ka aiki, me kake aiki, ina za ka taimakon al'umma bisa wannan katafaren aiki da ya jawo mana na jan wutar lantarki tun daga garin Shagogo har zuwa garin Jobe. Wannan abin alfahari ne, wannan abu ne wanda ba za a taɓa mantawa da waɗannan bayan Allah a tarihin siyasar ƙaramar hukumar Gaya ba, saboda al'ummar wannan yanki sun daɗe a cikin duhu na rashin wutar lantarkin nan. Zuwan waɗannan bayan Allah yau gashi mutanen garin Jobe za su ga hasken wuta. Sannan muna kira ga Murtala Zawa'i da Honorable Alhaji na Goda da su duba al'ummar ƙaramar hukumar Gaya, musamman mu 'yan ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum da ni kaina sakataren ƙungiyar da kuma Lawan Sofi ɗan masanin siyasar ƙaramar hukumar Gaya da yake zama shugaban wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum. Honorable Alhaji na Goda, mu fa 'yan Kwankwasiya Media Forum na ƙaramar hukumar Gaya shiru muke ji kamar an shuka dusa, kuma mai girma gwamna yana wannan abubuwan alkhairi. Honorable Alhaji na Goda, a duba mu ma 'yan ƙaramar hukumar Gaya, 'yan wannan ƙungiya na Kwankwasiya Media Forum.
Abba Alhassan Shagogo kenan ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar NNPP, kuma gaba ce da SA Sani Yalo Gurjiya ya shigo da saƙon maraba ga gwamnan Kano, ko da dai bai gushe ba sai da ya miƙa wani koke ga jagororin yankin Kano ta Kudu.
Mu sani cewar har yanzu talakawa mu suke sauraro, duk abin da suka ji ta za su yi a rediyo muka ji. Don haka mu zama adalai, mu ringa faɗar gaskiyar magana. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, al'ummar jihar Kano suka ce mi maka barka da zuwa, barka da ka dawo lafiya, inda aka taimaki talakawan jihar Kano, aka je ƙasa mai tsarki, aka taimaki alhazawan mu a ƙasa mai tsarki, aka samo wannan nasarorin. Mai girma gwamna, a zo a ci gaba da taimakon al'ummar jihar Kano, domin kai ingantaccen gwamna ne, gwamna ne mai jin kukan talakawa. Mu al'ummar karamar hukumar Bunkure mun koka akan dan kwangilar da yake aikin 5 km. Mai girma gwamna, ka share hawayen al'ummar karamar hukumar Bunkure domin ka kawo mana ingantaccen dan kwangila, ana nan ana aiki ba dare ba rana. Kai kuma dan kwangilar da kake aikin dam ɗin can na cikin jejin Gafan, mun je mun same ka, ka ce kai ba aikin gwamnatin jihar Kano kake ba, aikin gwamnatin tarayya kake. To ka sani a gwamnatin tarayya ma muna da wakilai ingantattu, domin mu muke da mai girma Kabiru Alasararin, dan majalisar tarayya mai wakiltar na Bunkure Kibiya, kuma mu muke da mai girma sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda suke aikin talakawansu. Mai girma Kabiru Alasarin, ga kukan talakawan karamar hukumar Bunkure nan. Mai girma sanata, ga kukan talakawan karamar hukumar Bunkure nan. Dam ɗin nan a bara da aka yi shi, damuna tana faɗuwa ya karye, ya ci mutum uku a karamar hukumar Bunkure, ilalata mana gonakai, ilalata mana dukiya. Mai girma Kabiru Alasarin, tun kana shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, dam ɗin nan ya taba karyewa, izo isa mugajan nan ta Dan Hassan ya karya ta. Mu mutanen Rana Bunkure Kibiya muka sallama da shiga birni.
SA Sani Yalo Gurjiya kenan na jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da hadimin Nura Hussaini President wato Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi ke miƙa saƙon barka da zuwa ga gwamnan Kano a madadin shugaban dattawan NNPP ƙaramar hukumar Gari.
A madadin mai girma kokas ciyaman na ƙaramar hukumar Gari, Honorable Alhaji Garba Ali Mai Gado, muna yi wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, barka da sauka jihar Kano. Kuma mai girma Alhaji Garba Ali Mai Gado ya ce mu yi godiya ta musamman ga dukkanin al'ummar jihar Kano wanda suka fito aka yi dafifi aka tari mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan dalilin ne yasa muke ƙara faɗa wa 'ya'yan jam'iyyar APC, ina zaton dai yanzu cewar kun gano cewar har yanzu talakan Kano baya tare da ku. Ku da kuke cewa Kwankwasiya an ja baya ko kuma Kwankwasiya an dawo da karakiyar ta, to yau ga talakan Kano da 'yan kasuwar Kano da attajiran Kano da dukkanin al'ummar Kano sun fito sun nuna cewar ita Kwankwasiya ba su fara dan su daina ba, kamar yadda mu ma 'yan siyasa ba mu fara dan mu daina ba. Muna nan tare a cikin wannan tsari na Kwankwasiya, babu gudu babu ja da baya.
Ba kwa jin cewa har yanzu abin da ake jifan ku da shi na batun samar da ruwan sha a Kano yana shirin zama muku dan zani?
Alhaji, faɗa wa Ne muke ina tabbatar ma in dai ba Allah subhanahu wata'ala ba, ba wanda zai iya wa ɗan adam dukkanin bukatarsa. Wannan dalilin ne yasa mai girma Honorable Alhaji Garba Ali Mai Gado yace mu ƙara tabbatarwa da 'yan Kwankwasiya a jajirce, a je a ci gaba da yi wa Kwankwasiya aiki babu dare babu rana. Duk da na ga wasu mutane masu guzur tsoma a ƙaramar hukumar Gari kuna son ku bullo da rigima da Alhaji Garba Ali Mai Gado, to ina tabbatar muku a hirɗinku, domin mun yadda mun gamsu Alhaji Garba Ali Mai Gado masoyin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne, masoyin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne. Kuma duk abin da ka sani a rayuwa so ake a yi shi da masoyi, a faɗi da masoyi, haka zalika a tashi da masoyi. Idan ka sa Honorable Alhaji Garba Ali Mai Gado a kowane tsari ka sa shi yau wakilci Kwankwasiya, ina tabbatar ma ba zai ci amana ba. Su ko waɗancan mutanen ko kaka ka ba su wakilci da wani abu, wallahi sai an ga almundahana a ciki.
Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan, mashawarci ga shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado. Kuma gabanin leƙawa dambarwar da ta kunno kai a ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum, za mu yi ratse zuwa jam'iyyar APC, inda matashi Musu Bahu Gadar Ganduje ya shigo da godiya ga Honorable Malam Nasiru Bala Ja'oji bisa tallafin naira miliyan 10 da ya bai wa 'yan kasuwar waya ta Famsanta.
A madadin ƙungiyarmu APC Media Forum, ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Alhaji Sale Kala Kawo da sakatarensa Alhaji Umar Merais, suka ce in jinjina kuma in yi godiya ga M Nasir Ja'oji a garin ƙasar Hausa, domin M Nasir Ja'oji ba fa kayan mutane ne a hannunsa ba, kuma ba fa zaɓaɓɓe ba ne, kuma fa ba naɗaɗɗe ba ne, amma ya zo ya yi abin da zaɓaɓɓu a ƙaramar hukumar Tarauni sun kasa. Yanzu mai girma M Nasir Ja'oji ya je Farm Center ya jajanta musu ittila'in gobara da ya sauka a wannan kasuwa, kuma ya ɗau naira miliyan 10 ya bayar. Don haka al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, mu taho mu haɗu mu sa M Nasir Ja'oji a gaba, domin M Nasir Ja'oji shine fa mutum wanda ya zo a farkon ƙaramar hukumar Tarauni, wanda tun da aka ƙirƙiri ƙaramar hukumar Tarauni babu wani mutum wanda ya zo yake iban dukiyarsa yake taimakon al'umma irin M Nasir Ja'oji. A kwana-kwanan nan ya biya wa wata yarinya 'yar ƙaramar hukumar Tarauni aka yi mata aiki. A kwana-kwanan nan ya ɗauki wata yarinya marainiya ya biya mata kayan ɗaki, rankwace kwabiye mata kayan ɗakin nan. Wannan abu da M Nasir Ja'oji yake yi abin alkhairi ne, abin mu yaba mai ne, abin mu ce mai Allah Ubangiji ya ba mu ido ranar gani.
Ma baka jin cewa kamar ƙaramar hukumar Tarauni tana da jagorori daban-daban wanda a baya ku da kanku aka je kuna yaban su, ba a ce kamar kun zama kamar ciki mai manta kyautar jiya ba?
Ai mu jagororin mu har kwanan gobe muna tare da su, irin su Honorable Habu Zakara Habu Muhammad PA, wanda lokacin da ya ɗan majalisa ya ba wa ƙaramar hukumar Tarauni gudunmuwa, lokacin da ya riƙe scholarship board ya ba wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da ma jihar Kano baki ɗaya gudunmuwa, lokacin da ya yi shugaban ƙaramar hukuma ya ba wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni goyon baya, ya kawo musu ci gaba a wannan local government din. Mu muna tare da jagororinmu. Don haka M Nasir Ja'oji ya zama mesa, ya haɗiye kowa a APC ƙaramar hukumar Tarauni. Don haka M Nasir Ja'oji, ka ci gaba da abin alkhairi, al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni suna tare da kai.
Da batun na Musu Bahu Gadar Ganduje za mu leka ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum, inda SA Rabiu Eme ya kasai da ke zaman sojan badakaran tsarin Kwankwasiya ke cewa tabbas gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na fitar da al'ummar jihar kunya, musamman da Eme ɗin ke ɗauke da saƙon a madadin SA Cooperative Alhaji Jamilu Abbas.
Murna ta dawowa da daga aikin haji, Allah isa an yi karɓaɓɓiya, kuma al'umma na jihar Kano da suka fito suka tari mai girma gwamna, mai girma advisor Cooperative Group Jamila Abbas ya ce a yi muku godiya domin kun nuna cewa kun gamsu da mulkin da mai girma gwamna yake yi ƙarƙashin wannan tsari na Kwankwasiya. Yana godiya a madadin mai girma Jamila Abbas. Sannan muna sake godiyo mai girma gwamna yadda mai girma gwamna ka taimaka wa alhazai a ƙasa mai tsarki, yadda al'ummar jihar Kano kaf da suka je wannan aikin haji suke ta bugo waya suna godiya da san barka, kuma al'umma suke ganin su ta kafafen social media suna cikin walwala da jin daɗi. Wannan mu ba ƙaramin abin alfahari ba ne domin ka fitar da mu kunya. Mun ji malamai ba na jihar Kano ba, na jihohi daban-daban suna yaba maka da wannan ƙoƙari da kai. Mai girma gwamna, a ƙarshe muna sake yaba maka da ƙoƙari da kake na aikace-aikace a jihar Kano. Sannan mai girma gwamna, muna godiya da mai girma MD na Karota Faisal da kuma mai girma ES na Consumer Protection, wanda shi ma zakakuri.
Ne sannan a ƙarshe, a madadina da magoya bayanmu na wannan tafiya, muna sake gode wa ciyaman na wannan jam'iyya tamu, Suleiman Dungurawa, yadda shi ma babu dare babu rana yake ƙoƙari a cikin wannan tsari domin wannan tsari na Kwankwasiya ya sake haɓaka a jihar Kano da ƙasa baki.
To da yake kalaman na SA Rabiu Eme ya kasai ya gangaro da mu batun iya kamun siddi na shugaban jam'iyyar NNPP Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa, ya sanya za mu je ga wani taka birki ko ma dai togaciya haɗi da gargaɗi ga dukkanin masu ƙoƙarin haifar musu da rikicin cikin gida wajen sakin baki a faɗa wa jagorori magana, wanda hakan ta sanya shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Honorable Labaran Bagi ke bayar da sanarwar dakatar da dattijo Musa Magaji Gausu tare da kafa masa kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin Honorable Gamboliya Ja'en.
Kira da shugabannin ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum, duba da zama da kuma nazari da muka yi, ɗaya daga cikin 'yan uwanmu wanda yake shugaba ne shi a wannan ƙungiya, wanda shine mataimaki na, wato Musa Magaji Gausu, duba da kalaman da ya riga ya zo yi a wata kafa yada labarai a daren jiya, cewar akwai kalaman da ya riga ya yi amfani da kalmomi masu kaushi kuma wanda muke ɗaukar cin fuska ne ga shugabanni da kuma jagorori, musamman shi shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Hashimu Suleiman Dungura, wanda ya alakanta shi da magana mara daɗi kuma har ya sako mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. A nan nake so ne amfani da wannan dama in sanar da kowaye a jihar Kano, musamman 'yan ƙungiya da ma wanda ba 'yan ƙungiya ba, ba wani mahaluki da ya isa ya ci zarafi na jam'iyya ko ya ci zarafi na jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso wanda ba mu ɗau mataki a kansa ba. Mun ɗau wannan amana ne na wannan ƙungiya domin za mu yi aiki tsakaninmu da Allah, kuma mun faɗa cewar za mu kare kima da muhibba ta Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da jam'iyyar NNPP da kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duba da haka, wannan ƙungiya ta dakatar da shi a matsayin kiran kansa a matsayin ɗan ƙungiya na wannan ƙungiya NNPP Kwankwasiya Media Forum har sai kwamitin ladabtawa ya gurfana a gaban kwamitin ladabtawa kuma sun yi nazari kuma sun kawo mana rahoto a cikin sati 4. Saboda haka nake amfani da wannan dama na kira ga shugabanni na gwamnati na kowace irin sakta ta gwamnati, duk wanda ya mu'amala da Musa Gausu zai yi mu'amala da shi ne a matsayinsa na Musa Gausu, ba a matsayinsa na ɗan ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ba. Wannan kwamiti zai kasance kamar haka: SSA Gamboliya Ja'en zai kasance shugaban wannan kwamiti, Isa Abdullahi da Zino zai kasance a matsayin sakataren wannan kwamiti, Zaradini S Kabara zai kasance a matsayin member, Shawu Zala zai kasance a matsayin member, Sadiq Dan Maraya zai kasance a matsayin member, SA na kowa zai kasance a matsayin member na wannan kwamiti. Ina amfani da wannan dama na gode al'ummar jihar Kano, na godewa dukkanin yan uwa yan jam'iyyar NNPP yanda suke ba mu goyon baya da mai girma gwamnan jihar Kano da kwamishinoninsa gaba ɗaya.
Honorable Labaran Bage kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum da ke ƙarƙashin jagorancin Shamsu Kura, wakilin talaka. Kuma gabanin mai sallama, muna taya murna ga ma'abocin wannan shiri Aminu C ɗan Kabuga da zai angwance a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 10:30 na safe a langen da ke unguwar Makwalla. Kazalika muna ƙara taya murna ga Salisu ɗan Bacirawa Kawaji da shi ma zai angwance a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 10:30 na safe a Tsamiya Babba, kwanar gidan man Nabila. Haka kuma muna miƙa saƙon ta'aziyya ga matashi Muji Sigan Jingau bisa rasuwar mahaifinsa a wannan rana, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.